Barka da zuwa AARJ TV, farin wata shakallo. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
A wannan wurin wannan ya kasance aka ce waɗannan waɗanda ba su yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala ba, to a yaƙe su. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Na biyu, bayan ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar tashin kiyama ba, sannan wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba su haramta abin da Allah da manzansa suka haramta ba, kal khamri wal khinziri, kamar haramta shan giya da haramta cin naman alade, da kuma da wasu abubuwa da ya kasance haramun ne mutlakan. Duk abin da ya zamanto halal ne ko haramun ne, a bakin manzon Allah yake jinsa, ya zamanto wahayi ne daga Allah ko kuma hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya babu wani malami wanda yake da sultani, yake da ƙarfin ya ce abu kaza halal ne, alhali wannan abun ba halal ba ne, ko kuma ya ce abu kaza haramun ne, alhalin wannan abun ba haramun ba ne. Saboda haka Allah ya ce: "Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkazib, innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun." Kada ya kasance harsunan ku da kuke furuci da su su ƙawata muku wasu abubuwa, sai abu kaza haramun ne, abu kaza halal ne, Allah bai faɗa ba. Innal ladzina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun. Wanda suke kirkiran ƙarya su dangana wa Allah ko su dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan la yuflihuna, har abada ba za su samu rabo a cikin rayuwarsu ta duniya ba, ba su ba sa'adatu daraini, ba arziki a duniya, babu samun rahama a lahira. Wannan ya zamanto idan mutum yana aikata wani abu, komai girman kaba'ira din, aka tambaye shi me yasa yake aikatawa, ce a kuskure ne ko kuma dai ya abin nan ribata ne na shaidan. Izan duk abin da ya aikata na waɗannan abubuwa, inda ba su kai babin ainihin kafirci ba, sunan su ma'asiya, sabon Allah. Amma in an tambaye shi me yasa wani kake shan giya, ya ce ai shi dole ne ya sha giya. Me yasa? Ai giyan wa ya ce ma to haramun ne. To wannan maganan kaɗai ta fitar da shi daga ainihin musulunci, saboda ya canja abin da yake haramun ya mai da shi halal, ko kuma ya halalta abin da yake haramun. Saboda haka Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa duk abin da kuka ji an ce ni na faɗa, iza samitum anni shay'an fawzinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatruku. Duk abin da kuka ji, domin an tambaye shi ne, akarmakallahu, za a iya samun wato a maka kage a bayan rayuwarka? Yace ja'iz, zai iya faruwa. An yi wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi wa saura daga cikin ayyimma jagorori wanda suka gabata, ima ana iya samun haka. To in hakan ya faru, ya za mu gane, mu warware zare da abawa, mu gane miye ina gaskiyar take? Yace to fazinuhu bi mizani shar'i, ku ɗauki abun ku je ku ɗora shi akan ma'auni na shari'a. In abun ya dace, to ni na faɗa. In abun ya saba da ma'aunin shari'a, kage aka min, ba ni na faɗa ba. Wannan ya zamanto ma'aunin shari'a shine Qur'ani, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Na biyu, war rasuli, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, a samu ijma'i, wato haduwan malamai akan wato mas'ala. Na huɗu shine a samu kiyasi. Waɗannan abubuwa su ne masadir na shari'a. Duk abin da aka ce maka shari'a ta yadda da shi, za ka ga yana da ainihin yakan samu ƙarfafa ne daga ainihin ɗayan waɗannan abubuwa guda huɗu. Kun ga a nan ishara aka mana cewa a matsayinka na wanda yake muridi na Shehu Tijjani radiyallahu anhu, an ce ma ka koma makaranta kenan, domin idan ba za ka iya gane ma'auni ka ɗora ka gane cewa wannan abun wato daidai yake, halal ne, ko wannan haramun ne, ko wannan tayyib ne, ko wannan khabisi ne, ya abun yake ba, sai kana da kayan aikin, ka san yadda za a auna. Da za ka idan ka je asibiti masalan, kama ainihin ko specialist ko nan Federal Medical Center, za ka ga cewa akwai wani ɗan abun da ake sawa a kunne. Sai ga mutum an sa, ya sa a kunne, ya zo ya makala ɗan wani abu a jikin mara lafiyar, ya ɗan yi shiru, can an jima sai ya rubuta abin da zai rubuta. Da ni da kai in an bamu muka sa, me za mu rubuta? Ba abin da za mu rubuta, ba fannin mu ba ne. Amma shi yana ji da jin da baka ji da shi.
Yana gani da idon da baka gani da shi, saboda khususiyarsa, fanninsa ce, fanninsa ne, kuma ya san wannan fannin, kuma ya bautu a kai, kuma an ba shi shahada, an mar shaida cewa ya san wannan abun. To saboda haka kafin a ɗauki abu a ce wannan abun halal ne ko haram ne, sai an samu wanda shi ya san halal da haram ɗin, kuma ya san yadda ake auna halal da haram ɗin. Saboda haka in malamin hadisi ne, kana faɗa an wane, an wane, an wane, daga ƙarshe kana gamawa sai ya ce maudu'i ne, ƙarya aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin yana da abubuwan da za a auna. Ko kuma ka faɗa, kana faɗa, kana gamawa sai ce ai hadisi ne mauqufi, bi ma'ana ya tsaya akan wasu sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai dangana har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kana faɗa cewa wannan marfu'i ne, wannan musalsali ne, wannan kaza ne, saboda yana da abubuwan da zai auna waɗannan abubuwa din. Izan ya zamanto halalta halal da haramta haram, wannan banda Allah da manzon Allah ba wanda yake da wannan ƙarfi din. Saboda haka mu kiyaye ƙwarai da gaske. Kana iya ra'ayinka ka ce abun bai maka ba, shikenan, amma har dai ka furta cewa abun halal ne ko haramun ne kuma Allah bai faɗi haka ba, to mutlakan mutum ya fita musulunci. Wala yadinuna dinal haqqi, sannan ba sa yin addini na gaskiya. Me addinin gaskiya? Addinin musulunci. Inna dina inda Allahil islam, addini a wurin Allah musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini ba addinin musulunci ba, to har abada, falan harfu nafyin wa nasbin lil abadi, har abada Allah ba zai ansa masa ba, kuma daga ƙarshe zai zama to minal khasirin, cikin wanda suka yi hasara. Hasara kuma, wato asara a lahira, ita ce asaran da tafi kowane irin asara muni. A duniya za a ga mutum ya yi asara, ko amar gobara, ko barayi sun ɗauka, ko menene. A cikin falalan Allah sai ya samu sama da abin da ya rasa. So da dama an ga haka ya faru. Amma idan mutum ya isa lahira, aka duba aikinsa babu la ilaha illallah, to wannan kan faqad khasira khusranan mubinan, yayi asara, asara mabayyaniya, domin ba yadda zai iya gyara wannan matsala din. Yadda zai gyara duniya nan ne wurin aikin, to ya wuce duniya, ya isa wurin sakamako. Yanzu wanda bai aiki ba a cikin kwanakin aiki, ma'aikacin gwamnati ne masalan, sai ranar da ake biya ko table payment a gaban tebur a irga a bayar, ko kuma wanda ake biyan su a banki, kir alert ya shiga zai je karɓi salarinsa a banki. Wanda bai aiki ba, yaushe sunansa ya shiga baucha? Babu. To mutum yana isa lahira ana ba da sakamako, muddin babu la ilaha illallah a aikinsa, daga an duba su kam ai ba a gwada aikinsu. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba a ma gwada aikin. Yanzu idan ainihin NDLEA ko yan custom da sauransu suka kama mutum da cocaine da heroin da sauran wasu abubuwa wadda doka ne ba a kawo su, idan an kama mutum kuma za a masa hukunci. In ƙasashe ne irin su Saudiya, inda an kama mutum da mukhaddarat, yanke kansa ake yi. To idan an ga wannan, ai ba maganar bincike, shi kan ya zamanto mujrimi tami wadda ba a neman wani dalili. To idan mutum ya isa lahira babu la ilaha illallah a cikin aikinsa, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to duk aikinsa ya lalace. Wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba, daga waɗannan mazowa littafi, wato Yahudu da Nasara, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun, har dai sai sun ba da jizya an yadin, sannan su ɗauke shi su ba da shi hannu da hannu suke kaiwa, babu ainihin ka ba wani niyabatan. Mai yiwa a gida za a kai jizya na gida ko na anguwa, a ce to gashi mutum 100 ne ko mutum 200 ne, ga adadinsu a kai musu. A kowa sai ya kai da kansa, babu maganan abin da ake kira proxy. Ka san in kana da shares a kamfani wadda baka je taro ba, za ka samu daman halartar taro na shekara na AGM ba, wato annual general meeting, za ka iya ba wa wani ka ce ya wakilce ka. To a jizya babu, kowa sai ya ɗauko da hannunsa kuma ya kawo, kuma wa hum sagirun, su kawo kuma suna kaskantattu. Idan mutum ya kawo ba miƙawa zai yi ba, a in ya miƙa ai hannunsa ne a sama, a buɗe hannunsa zai ce a ɗauka, saboda dai hannunsa ya zama yana ƙasa ne, saboda a tabbatar masa da kaskanci, tunda bai samu imani ba to ya haɗu kaskanci. Dama walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minin, girma ɗaukaka na Allah ne, na manzon Allah ne, na masu imani ne. Shi kuma bai da imani ne, izan ya faɗa cikin kaskanci. Shi jizya malamai suna da maganganu a kansa ta wurin abin da ya kasance mafi karancinsa da mafi yawansa.
Amma abin da aka tafi a kai shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abubuwa kaman guda biyu, wanda duk malaman mashabobin nan kowanne ya ɗauki fatawarsa daga irin waɗannan abubuwa. Akwai lokacin da manzon Allah ya sulhi da mutanen sallallahu alaihi wasallam da mutanen Bahrain. A wannan lokacin da aka yi wannan sulhi, wato bai ayyana ba, ya zamanto an zauna an tattauna nawa za a sa, ba manzon Allah ne ya yanke ba. Wannan shine na farko. Na biyu, akwai lokacin da manzon Allah ya tura Mu'az ibn Jabal, ya tura shi Yaman, nan kuma an ayyana cewa abin da za a karɓa, za a karɓi dinari 4 ko kuma dirhami 40, wannan an ayyana. Idan ala ayi halin za ka ga malamai suna da fatawowi daban-daban, wasu ma su ce maka dirhami ɗaya, dinari 1 ne, amma ta sama bai da iyaka, amma ta ƙasa kada ya gaza dinari 1. Sannan bayan haka idan an zo karɓan wannan jizya, ba a karɓa wurin mace, ba a karɓa wurin yaro, ba a karɓa wurin tsoho, ba a karɓa wurin bawa. Kaga adalci na musulunci. Amfanin jizya, mutane ne ba su yi imani ba, amma ana tare da su. Musulunci dama yakan ba da kariya, kariya na addini, na jini, na ainihin hankali, na wadata da kuma na mutunci. Wato waɗannan abubuwa waɗanda su da daruriyatul khamsa wanda malaman usul suke magana akai, wato musulunci yana ba da kariya a kansu. To wanda bai karɓi musulunci ba amma yana buƙatan ya zauna da musulmai, to sai a bashi jizya. Jizyan nan shi zai zamanto masa sakamakon abin da zai bashi kariya, a kare masa dukiyarsa, a kare masa iyalansa. Idan kuma da wasu za su shirya yaƙi su kawo masa yaƙi, to za a taimake shi a kansu. Wannan haka ka'idan yake. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya taɓa dukiyar wanda muke da yarjejeniya tsakaninmu da shi a cikin Ahlul kitabi, ko ya tawaye darajarsa, ko ya masa wani taklifi, ya dora mar abin da ba zai iya ba, manzon Allah ya ce ni zan tsaya masa shi wannan mutumin a tashin kiyama. Inda wato manzon Allah ne lauyansa. Manzon Allah ya zama lauyan mutum, ai gari ya waye ke. Ka san babu maganan a ce an samu failuwa a wannan kes din. To manzo Allah ya ce duk wanda aka taba wa wani abu, muddin da yana cikin Ahlul kitabi, wani ko yana cikin zimmi ne wanda akwai alƙawari tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to manzo Allah zai tsaya masa. Wannan kuma adalci ne na musulunci, adalci ne na musulunci. Wanda ma bai shigo ba ga irin kariyar da yake samu, ballantana wanda yake ciki. To saboda haka ya zamanto mu inganta musuluncinmu. In mu inganta musulunci, waɗanda ba musulmai ba za su ji kamshin musuluncin a wurinmu, har su zo su tambaye mu a ina ake sai da shi, mu gaya musu. Shi wato musulunci abin da ya sa wato abu ne mai tsada. Tsadan sai ya kasance duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi wato samun arzikin duniya da lahira, zaka ga ya zo ya karɓi wannan abun da ake buƙata. Wata rana Imam Hassan Cisse radiyallahu anhu yayi wata lecture, yayi lecture mai tsawo, ya faɗi irin falala da garabasan da ake samu a musulunci. Sai wani ya zo ya ce yana son a gaya masa nawa zai biya ya shiga. Eh, kware kuwa, ai ya san idan ka nemi lauya ya kare maka case a kotu, ba za ka biya shi legal fees ba? Ai kana biyan sa. Idan kana neman wani ya zana maka zanen gida, wani architect, biyan sa za ka yi. To sannan a ce ga abin da zai kare shi da shiga jahannama kuma arha, ba za a biya ba? Ya ce ai ba komai, haka abun yake. Ya zo ya lakana masa kalmar shahada, ya zamanto dan uwa a cikin wannan harka na addinin musulunci. To idan ya zamanto, idan musulmi ya zamanto ya samu itkani, ya kyautata musuluncinsa, to za ka ga kamar mutum ne in ya fesa turare mai kamshi, sai ga ana tambayarsa, "Yallaɓai, irin turaren kunnan ana samunsa?" Sai yana samu wuri kaza ne, sai kai ma ka je ka nema.